A jama'a masu bibiya ta wannan kafa ta Hausa Academia, assalamu alaikum. A wannan faifai muna so ne mu tutorial akan formulas and function, formula and functions in Excel. Kamar yadda za ka iya sani daga wannan kafa ta Hausa Academia, kafa ce da aka kirkiro ta domin ɗaliban ilimi, kuma kafa ce ta ɗalibai na ilimi, wanda ita wannan kafa asali manufarta shine wato raba ɗan ƙanƙanin sani da ɗalibin ilimi ke da shi zuwa ga ɗalibai, domin guduwa tare a gudu tare a tsira tare. Dukan wani abu da za mu gabatar a wannan kafa to koma da bayan ilimi ne. Excel environment ne wanda yake da matukar muhimmanci a office practice. Kusan babu wani ofishi da ba a amfani da Excel a wannan zamani. Manhaja ce wadda take ta Microsoft wanda take da matukar muhimmanci mara tamka, domin dukkan wani calculation da spreadsheets da wasu statistics da software da ake na statistical packages da duk wata na'ura irin su calculator da ainihin kowace na'ura da za ta yi lissafi ta cire maka wani, ta magane maka wata matsala ta lissafi, za ka samu tushen ta Excel ne. So a wannan ainihin a gurguje za mu ci gaba da darasi akan Excel a wannan lokaci for advanced users, waɗanda suke ainihin matsakaita ko wanda suka yi zurfi a cikin Excel, domin tunatarwa ga wasu, ilmantarwa ga wasu. Za ka yi mamaki yadda calculator ke aiki da yadda na'urori ko application na calculation irin su SPSS, Statistical Package for Social Scientists, AP Info 7 da sauran software na calculation suke complex statistical analysis, both in wato wanda ya shafi in descriptive da inferential statistics. To wannan abu duk simple ne idan ka fahimci formula and functions a Excel. To a gurguje, kowa da ya san me formula, hanya ce ta magance matsala ko lissafi cikin sauƙi. To wannan formula da zaka ta calculation, zaka iya programming ɗinta ko ka sa ta a cikin cell a Excel ta maka calculation. Kawai ka saka value ya baka amsa. So kamar yadda za ku gani, wannan table ne wadda muka creating ɗinsa wanda zai zama kamar calculator ko na'urar lissafi ko wata statistical package wanda dai solving wata matsala ta ɗan gurdo. Shi wannan ɗan gurdo yana sai da hatsi, alkama, shinkafa, masara, wake, gyaɗa. Yana zuba jari, sannan bayan ya sayar yana ciniki. Daga cikin ciniki yakan samu ribarsa, ya biya gwamnati haraji, ya samu wani ya ajiye. So idan ka duba akwai cells. Wayannan cells akwai wanda suke da zero kamar wayannan. Misali, idan ka ɗauki cells irin wayannan suna da zero, irin su wayannan da zero ne. To duk cells da ka gani mai zero a nan, a kowane Excel spreadsheet ka ga zero, to ka ɗauka ɗayan biyu: ko dai missing value ake so a yi avoiding, ko kuma akwai formula a ciki. So a nan dukkan wayannan zero cells gaba ɗayansu suna da formulas a ciki ne domin calculation. Akwai input cells, wato cell ɗin da zaka saka wato lambobi. Akwai output cells, su ne masu zero wanda suke ɗauke da formula da za su yi maka calculation automatic. Kamar dai calculator ne ko na'ura ta lissafi, yadda za ka saka wata lamba sau kaza kawai ta ce ma kaza. To kusan ɗaya ne. Wayannan su ne input, inda za ka danna abin da za ka danna a ciki. Wayannan kuma su ne output, su ne za su baka, za su sauƙaƙe ma aiki. Mu ɗauka cewa shi wannan ɗan gurdo mai lissafi ne, yana da 'yar kwamfutar sa Excel, kuma yana buƙatar duk sati ba sai ya sha wahala da amfani da calculator wajen calculation ba, yana so kamar ya wani template ko wani software wanda zai taimaka masa ko wani table wanda zai taimaka masa wajen lissafi. So a gurguje bari mu fara. A duk ƙarshen sati zai shigar da wato lissafinsa, sai ta masa calculation. So mu ɗauka a sati na farko ya yi ciniki na hatsi har naira 37,800, wanda ya sayi wannan hatsi akan kuɗi 23,700. Ya sayi alkama ta 30,000, ya sai da ita 46,700, sorry, 700. Ya yi cinikin shinkafa 300,000 da naira da 7,000, yayin da ya sayi ta 279,000. Ya sayi masara ta 37,000, ya sai da ita 41,200. Ya sayi wake, ya sai da wake na 400,000, ya saye shi 340,000. Ya sayi gyaɗa ta 78,000, ya sai da ita 104,000. Ok, so wayannan su ne a gurguje. A ƙarshen sati cikin ƙanƙanin lokaci wannan calculator ta nuna mana da cewar a hatsi, a cinikin hatsi ya ci riba ta naira 14,100, zai biya harajin 1,000 da naira 410, zai ajiye 7,000 da naira 50 a asusu. Haka a cinikin alkama ya ci ribar 16,700, zai biya haraji na 1,570, haka asusunsa zai ajiye 8,350. So idan muka zo jimilla, za mu ga cewar jimilla ya yi cinikin 936,700, ya zuba jari na 787,700 da naira 700, ya ci riba ta 149,000, ya biya haraji jimilla na 14,900, ya ajiye kuɗi 74,500 a asusunsa. So wannan abun kamar zai ɗan sauwaƙa mar cikin sauƙi ba tare da yana buƙatar wani complex wata na'ura ko ya ɓata lokacinsa ba. So wannan shine satin farko. So a sati na biyu, bari mu cire wa'annan bayani na sati na biyu. Okay. So idan muka duba kafin mu je gaba, za mu ga daga zarar mun saka da lokacin, a lokacin da ɗan gurdon nan ya saka wato cinikinsa da riba a wani amfanin gona, kai tsaye wannan na'ura za ta cire masa ribarsa da haraji. In hasara ya ma zai gani, in riba ya ci da harajin da zai cire da abin da ya kamata ya ajiye a asusu. To a nan shine a aiki ɗaya ya yi shigar da wayannan abubuwa, sauran aikin kwamfuta ta yi mar ko wannan software ta mar, saboda shi ya ce ta yi ko an ce ta yi haka. So idan muka duba, bari mu ƙara misali guda ɗaya. Let's say a sati na biyu ya sai da alkama ta 34,000, wacce ya sayi ta 21,000 da naira 300. A nan ya ci riba ta 12,700, ya biya harajin 1,270, ya aje 6,000 ko zai aje 6,300 da naira 50 a asusu. Idan ka duba da kyau, wato a shi haraji Kaso 10 ne cikin 100 na riba sa. Kuɗin da yake ajiye a asusu kaso 50 ne cikin 100 na ribarsa. So a gurguje bari mu zo mu dubi yadda aka yi aka haifa a ragaya. Idan ka zo, kamar yadda na faɗa, ka duba Excel spreadsheet, za ka kaga zero, to ta yiwu akwai formula. To idan kana so ka tabbatar akwai formula a cikin cell kamar wannan, sai ka yi double clicking a ciki. So da muka double clicking wannan cell ɗin, is equal to B22 minus B23. B22 shine ciniki, B23 shine jari. Wato ciniki a ɗebe jarin da aka saka wajen sayan kaya shine riba a ainihin lissafin shi wannan ɗan gurdo. Haka yake a cikin wayannan cells ɗin ma gaba ɗaya. Idan ka zo ɓangaren haraji, kai right click, kai double clicking, za ka ga is equal to 10% of B24. B24 shine riba. Wato riba ita ce kaso 10 cikin 100 na haraji shine kaso 10 cikin 100 na riba. Idan ka zo cikin asusu, kai right click, double clicking, zai baka 50% of B24. Formula shine kaso rabin riba kenan. So idan muka tafi can wajen jimilla, shi ma in kai double clicking za ka ga is sum of B22 to G22, wato daga nan zuwa nan kenan. Haka yake a sauran. So idan muka duba ribar wannan bawan Allah ɗan gurdo, yana ajiye rabi ne. To mu ɗauka cewar a dokarsa zai aje, yana ajiye rabi, wato 50% yana wato ajiyewa asusu, a 10% yana biyan haraji. 50% plus 10% na kaso 50 cikin 100 da kaso 10 cikin 100 riba, in aka haɗa sun zama kaso 60. Kaga ya rage kaso 40 ne na riba su. To me zai da su? Mu ɗauka yana so ya ƙara jari da kaso wato 30 cikin 100 na ribarsa, sai mu ce ƙarin jari, misali mu sa.